Wannan akan hadisin auren Sayyidina Ali ne radiyallahu anhu da Fatima, da ya je ya nemi 'yar gidan Abu Jahal zai ma Fatima kishiya. Lokacin da zai ma Fatima 'yar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kishiya, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hau kan mimbari ya yi huɗuba. Bayan ya yi godiya ga Allah da tashahhudi, ya ce amma ba'ad, sannan sai ya ambaci Ibn Abul As, ya ce ya yi min alkawari ya cika. Sannan ya ce ana maganar cewa ɗan Abu Talib yana so ya auri 'yar Abu Jahal. Ya ce wallahi 'yar annabin Allah ba za ta zauna da 'yar maƙiyin Allah ba. Idan Abu Ali ibn Abi Talib yana so ya auri 'yar gidan Abu Jahal, ya je ya aure ta, wato ya saki Fatima. Sannan ya ce Fatima tsoka ce a jikina, abin da yake cutar da ita yana cutar da ni. To waɗansu mutane da dama sun kasa fahimtar wannan, duk da yake wannan hadisin zai dawo mana, zai zo mana a cikin manaqib Fatima. Amma maksudin Annabi sallallahu alaihi wasallam da wannan huɗuba da ya hana Sayyidina Ali ya mana na Fatima kishiya, rahama ce ga Sayyidina Ali, dan halaka zai yi, yana ƙofar halaka, saboda Fatima mace ce kamar sauran mata, ba annabiya ba ce. Kuma in ta zauna da kishiya dole za a ɓata mata, kishiya za ta ɓata mata, Sayyidina Ali ma zai ɓata mata. Idan ya ɓata mata, ba wanda za ta kai kuka gare shi zuwa wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. In ta je ta ce an ɓata mata, wannan ɓata mata da aka yi zai ɓata masa, ɓata mata da aka yi zai ɓata masa, saboda ya ce tsoka ce ta jikina. Kuma duk wanda ya ɓata ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, mai Allah ya ce? Innal ladhina yu'dhuna Allah wa rasulahu la'anahumullahu fid dunya wal akhirah wa a'adda lahum azaban muhina. Saboda haka dan ya tare shi daga ya shiga cikin wannan, sai bai sa shi ba. Shi yasa har bayan rasuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ma Fatima kishiya ba, sai bayan rasuwarta sannan ya Sayyidina Ali ya auri mata huɗu lokaci ɗaya. Saboda haka mata da suke cewa to ai gashi na Fatima ba ya mata kishiya ba, wace ce kamar na Fatima a cikin? Ai babu kamar ta. Wace ce yuzini ma yuziha? Ita ce kadai wadda take in aka bata mata to an bata ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ta da wannan hususiyar, shi yasa.